Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan baiwar Allah tana tambaya akan maganin da za a iya yin amfani da shi idan mutum yana so ya daina shaye-shaye. Babu shakka wannan tambaya ce mai muhimmanci. Wannan ne dalilin da yasa zan amsa ta a bayyane domin sauran al'umma su amfana. Duk da ya kasance dama a sashen comment aka yi tambayar, don haka zan amsa ta saboda akwai mutane da yawa da irin wannan abin yake ci musu tuwo a ƙwarya. Kuma insha Allahu na san da yawa za su yi mana addu'a da fatan alkhairi akan haka. Babu shakka shaye-shaye, in aka ce shaye-shaye, yakan iya zama shan ƙwayoyi ko kuma wasu abubuwa na bugarwa wanda suke sa maye, ko kuma waɗanda suke iya kasancewa na zubar da mutunci. Hanya mafi sauƙi idan ana son a rabu da wannan matsala, dama matakai ne guda uku. Mataki na farko shine a yayin da mutum ya kasance yana shaye-shaye, sai kuma yake ji a ransa baya son wannan abu da yake yi, ya gaji, yana so ya daina. To wannan shine nasara ta farko da ya fara samu a kan matsalarsa. Nasara ta biyu shine mutum ya ƙoƙari ya yaƙi da zuciyarsa. Nasara ta uku, ta hanyar addu'o'i da magunguna waɗanda ake bayarwa domin rabuwa da irin waɗannan matsaloli. Akwai magani wanda zan faɗa yanzu cikin yardar Allah, in aka yi amfani da shi, insha Allahu ko da warin kayan shaye-shaye mutum ya ji, to za su iya sa shi amai in Allah ya so ya yarda. Sannan abu na farko da zan fara da shi shine akwai addu'a da ake karantawa. Sura ce ta Alƙur'ani mai girma, wato Suratul Kafirun. A yayin da mutum yake son ya bar yin wani abu wanda ya kasance saɓon Allah ne ko wani abu marar kyau, sai a samu ruwa mai kyau, sai a karanta wannan sura mai girma sau 77. In aka karanta a cikin wannan ruwa, sai a riƙa ba wa mutum yana sha. Insha Allahu tana sa nutsuwar zuciya da gujewa ayyuka na saɓo ko kuma na zubar da mutunci. Sai kuma abu na biyu, akwai magunguna waɗanda lallai in mutum ya yi amfani da su, to insha Allahu in dai yana son ya daina shaye-shaye, to zai daina. Kai ko mutum baya so, insha Allahu sai shaye-shayen nan ya zama tarihi da izinin Allah. Abu na farko, akwai wasu itatuwa guda uku sanannu a ƙasar Hausa masu matuƙar kama da juna. Na farko shine ceɗiya, na biyu yandi, na uku kuma durumi. Wannan itatuwa guda uku su za a samu, ganyayensu ake buƙata. Sannan sai a samo ganyen gamji da ganyen tumfafiya. Abubuwa guda biyar kenan, kowannensu ganyensu kaɗai ake buƙata. Daga nan sai a shanya su bushe, sannan a daka. In suka yi gari, an gama, magani ya haɗu. Sai a zuba a cikin ruwa ana jiƙawa, mutum yana sha da sassafe kafin ya karya. In Allah ya so ya yarda, yayin da mutum ya kwana 7 a jere yana sha, in ya daɗe a cikin harkar ya yi sati 2 yana sha, in Allah ya so ya yarda za a guji shaye-shaye, shaye-shaye zai zama tarihi da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.